Ma asabaka min hasanatin, Allah ya ce abin da duk ya same ka na alkhairi da jin daɗi da walwala, famin Allah, wannan falala ce daga Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka na kunci da tsanani, abin da ba shi da daɗi, famin nafsika, Allah ya ce da hannunka a ciki. Jama'a, mun fahimta? Yana daga cikin abin da ya faru da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a yaƙin Uhudu. Lokacin da aka fita Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa, Qurayshawa sun yi gangami sun biyo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har Madina. Annabi ya yi tsari ma yaƙin. Akwai sahabbansa guda 50 da ya ware, sai ya ɗora su akan Jabalur Ruma. Ya ce musu, ku tsaya akan dutsen nan, duk yadda yaƙi ya canza kar ku sauko. Idan kun ga mutanen nan suna ciranmu yadda shirwa ke ɗaukan ɗan tsako, Annabi ya ce kar ku sauko. In kun ga muna cafansu, Annabi ya ce kar ku sauko. Ya sanya Abdullahi bin Jubair ya jagorance su akan dutsen. Mutum 50 maharba ne ƙwararru. Sai aka zuba yaƙi. Can yaƙi ya yi yaƙi, sai ga gawan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan mutum 70 an kashe su abu. Hankalin sahabbai ya tashi. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha.
مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا.
Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum.
عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun, lokacin da wannan musifa na kisan da aka muku a Uhudu ya same ku, qad asabtum mislaiha, Allah ce kar ku manta kun ribaci ninkin biyunta a Badar. Abinda suka muku kun musu double a Uhudu, a Badar. Qultum, Allah ce sai gashi kuna cewa anna hadha, wai ta yaya hakan ya faru, yaya aka mana irin wannan kisan a Uhudu? Qul, Allah ce ka ce musu huwa min indi anfusikum, ku kuka ja ma kanku, in ji Allah. Ba ga shi a Qur'ani ba? Sahabbai ne na Annabi. A ranar aka kashe Sayyidina Hamza. Sahabbai suka dubi baradansu, jarumansu, suka ga yadda yaƙi ya juya, suka ce wai yaya aka yi haka ya faru? Allah ya ce ku kuka ja kanku. Waɗancan maharba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora akan dutse, lokacin da aka fara yaƙi, yaƙi ta gara wa musulmai, sun kaɗa abokan gaba a gaba. Allah ya ce walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahsunahum bi idnihi.
ولقد وعده إذ تحصونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ya ce walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, haƙiƙa Allah ya cika muku alƙawarinsa, ya ce zai taimake ku. Allah ya ce to na cika alƙawarina. Id tahussunahum bi idnihi, ay taqtulunahum bi iznihi. Allah ya ce ga kafirai kun kada su kuna bugewa da izinin Allah. Hatta idza fashiltum, Allah ya ce yaƙi bai juya kanku ba har sai da kuka samu rauni. Wata na za'atun fil amri, kuka yi ja in ja a game da al'amarin sauka a kan dutse. Wa asaitum, ƙarshe kuka saba dokar da Annabi ya baku, sashin ku suka sauko. Allah ya ce a nan yaƙi ya juya.
Lokacin da sashin waɗannan maharba da suke kan dutse suka ga yadda musulmai suka kaɗa kafirai a gaba, suka ce a sauka kawai aje kwasan ganima ne kawai a ƙarasa yaƙi. Sai shugabansu ya ce, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk yadda yaƙin nan ya yi kar mu sauka. Ƙarshe waɗansu suka sauka. Sanadiyar saukan nan, sanadiyar daman da su Khalid bin Walid suka samu a wannan lokaci. Me ya faru? Allah ya ce ku kuka ja. Me ya jan? Saba umarnin manzan Allah. Jama'a muna ji? Saba umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan mun sha karantawa ga ayoyi a cikin Alkur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci waɗansu al'ummomi da uquba da irin waɗannan masifu, kuma duka Allah ya bayyana cewa sabon Allah ya jefa su a ciki. Jama'a muna ji? Karka dinga damuwa da wani azzalimi ne, azzalimi ne, azzalimi ne. In ya zalunce ka akwai hisabi, za a tsayi da shi a mai hisabi. Amma ka yi tunanin kai me yasa aka haɗa ka da azzalimi? Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn.
وقضينا إلى إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Na'am.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Thumma radadna lakum al-karrata alaihim.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Alqur'ani sarkin wa'azi. Asa rabbukum an yarhamakum.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ya ce wa qadaina ila bani isra'ila. Allah ya ce mun hukunta, ma'ana mun yi wahayi wa banu Isra'ila, mun sanar da banu Isra'ila a cikin littafin Attaura, latufsidunna fil ardi marrataini, cewa za ku yi wani mummunan saɓon Allah a bayan ƙasa har sau biyu. Mu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana gaya mana waɗansu abubuwa da za su faru ba? Ai Annabi ya gaya mana, ya ce akwai waɗansu sinfi na 'yan wuta da za su zo. Annabi ya ce amma ni ban gansu ba.